Tare da wawashe su a Gaza a ranar Asabar. Shaidu sun ce wasu mutane ne da suka rufe fuskokinsu suka jefa gurneti yayin da suka afkawa motocin, wanda yawancinsu aka yi awon gaba da su baki ɗaya. Da yake magana a wani taron manema labarai, shugaban hukumar Philippe Lazzarini ya ce a halin da ake ciki na jin kai a kudancin Gaza yana da matuƙar tsanani.
We have been warning a long time ago about the
Ya ce mun daɗe muna gargaɗi game da rugujewar tsarin rayuwar jama'a har ya zuwa watanni 4 ko 5 da suka gabata. Muna da mutanen da ke raka ayar motocin, amma yanzu babu ko ɗaya. Rasha ta daƙile wani ƙudurin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ke neman kawo ƙarshen yaƙi a Sudan da kuma bayar da damar shigar da kayan agajin jin ƙai. Moscow dai ta ce ƙudurin zai take 'yancin kan Sudan. Sakataren harkokin wajen Birtaniya ya ce ɗarewar kujerar naƙin da Rasha ta yi abin takaici ne kuma ya nuna ƙiyayyarta ga zaman lafiya. Jakadiyar Amurka a Majalisar